Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Hamisu Breaker ya angwance da amaryarsa jaruma Hafsa Idris, kamar yadda a yanzu haka labarin yake ta yawo a kafofin sada zumunta. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda labarin ya kasance na auren mawaƙi Hamisu Breaker da kuma jaruma Hafsa Idris, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun girgiza da jin wannan labari, domin kuwa mutane da yawa ba su taɓa tunanin haka ba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakken bayani akan batun auren mawaƙi Hamisu Breaker da Hafsa Idris. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, a halin yanzu wani labari da yake ta yawo a kafofin sada zumunta wanda mutane da yawa sun ji mamakin jin labarin, shine labarin auren mawaƙi Hamisu Breaker da kuma jaruma Hafsa Idris, wanda mutane da yawa ba tun yanzu ba dama sun bayyana cewa akwai wata ƙullalliyar alaƙar soyayya tsakanin mawaƙi Hamisu Breaker da kuma jaruma Hafsa Idris ɗin, wanda wasu da yawa tun a kwanakin baya suka bayyana haka ba tun yanzu ba. A yau ne aka fara wallafa labarin cewa Hamisu Breaker ya auri Hafsa Idris, sai dai wasu da yawa har yanzu ba su gaskatar da labarin ba, wasu suna ƙaryatawa, wasu kuma suna gaskata labarin. Kamar yadda a yanzu haka mun samu rahoton ne daga shafukan sada zumunta, inda a gidan wata jarida ta Dokin Ƙarfe ta wallafa kamar haka. Da ɗumi-ɗuminta, bayan shafe tsawon lokaci suna soyayya, daga ƙarshe dai ana ta raɗe-raɗin mawaƙi Hamisu Breaker ya auri jaruma Hafsa Idris. Shahararren mawaƙin nan na masana'antar Kannywood Hamisu Breaker ya auri jaruma Hafsa Idris, wato Ɓarauniya, bayan shafe tsawon lokaci suna soyayya a sirrance. Wasu rahotanni sun bayyana cewa an ɗaura auren ne a makon da ya gabata. Idan ta tabbata, za a iya cewa ma'auratan sun shiga layin jaruman Kannywood da ke yin aure a cikin sirri a baya-bayan nan. Wannan su ne rahotannin da suke ta yawo a kafofin sada zumunta kenan kamar yadda labarin ya fita. Sai dai kuma wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa tabbas hakan ba za ta taɓa yiwuwa Hamisu Breaker ya auri jaruma Hafsa Idris ba, bayan irin ganin yadda take da manyan 'ya'ya. Wasu kuma sun bayyana cewa hakan ba zai hana mawaƙi Hamisu Breaker ya auri jaruma Hafsa Idris ba. Kowa dai akwai irin abubuwan da yake bayyanawa dangane da wannan lamari. Amma dai a yanzu haka, mai sauraro, maganar da muke muku, jaruma Hafsa Idris bata fito ta magana akan wannan lamari ba. Haka shi ma mawaƙi Hamisu Breaker bai fito ya magana akan wannan lamari ba. Kawai dai mutane ne suke ta maganganu a kafofin sada zumunta. Amma a halin yanzu za mu iya cewa za mu iya jira mu ga cewa ko za su bayyana wani abu dangane da abin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta. Domin wasu da yawa suna da tabbacin cewa za su fito su yi magana akan auren nasu. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa a'a, ba za su fito su yi magana ba, sai dai su zauna a matsayin ma'auratan sirri. Wasu da yawa a halin yanzu suna ta fatan alkhairi akan wannan aure, domin kuwa ka san cewa, mai sauraro, raɗe-raɗin da ake ma ba tun yanzu ba ana bayyana cewa da mawaƙi Hamisu Breaker ya aure auren sirri, kawai dai ba a san matar tasa ba ne ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa babu yadda za a yi mawaƙi Hamisu Breaker ya aure duniya ba ta sani ba a matsayinsa na celebrity, kuma wanda ake yayi a arewa, domin kuwa duk inda ka zaga za ka ji ana jin waƙoƙin nasa. Domin kuwa mutane da yawa hakan ne sa suka bayyana cewa babu ta yadda za a yi mawaƙi Hamisu Breaker ya auren sirri.
To a halin yanzu dai wannan maganar auren ta Hamisu Breaker ta yi matuƙar girgiza al'umma, domin mutane da yawa ba su taɓa tunanin haka ba. Ko da ta kasance gaskiya ne, dole mutane da yawa za su yi mamaki, ba don komai ba illa ganin yadda Hamisu Breaker ya auri jaruma Hafsa Idris ɗin, domin kuwa kun san cewa ba ƙaramar yarinya ba ce ba, kawai dai jikinta ne mai kyau, domin kuwa ka san cewa tana da manyan 'ya'ya. Hakan ne yasa wasu da yawa suke bayyana cewa a halin yanzu ya kamata a ce Hamisu Breaker ya fito ya magana, ko kuma ita kanta Hafsa Idris ɗin ta fito ta magana dangane da wannan lamari na auren da aka yi. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika, wanne fata za ka yi akan wannan aure? Domin mutane da yawa daga cikin masoyan Hamisu Breaker, wasu da yawa suna fatan alkhairi, wasu kuma da yawa suna bayyana cewa babu ta yadda ma za a yi Hamisu Breaker ya auri jaruma Hafsa Idris ɗin. A matsayinka na masoyin Hamisu Breaker ko kuma na masoyin jaruma Hafsa Idris, me za ka iya cewa dangane da wannan labarin? Kana fatan alkhairi ko kuma baka ji daɗin labarin ba? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ki dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.